Channel TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za ku saurari taƙaitaccen tarihin Imam Hassan al-Askari. An haifi Imam Hassan al-Askari ranar 10 ga watan Rabiul Sani 8 a wata ruwayar hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 223 a garin Samarra. Sirri Marra shine imami na 11 a cikin jerin imaman shari'a. Nasabarsa shine Hassan ɗan Aliyu Hadi, ɗan Muhammad Jawad, ɗan Ali Ar-Rida, ɗan Musa Al-Kazim, ɗan Jafar Al-Sadiq, ɗan Muhammad Baqir, ɗan Ali Zainul Abidin, ɗan Imam Hussein, ɗan Imam Ali da Sayyida Zahra 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ita ce mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa ita ce Sayyida Susan ko kuma Hudais. Imam Hassan ya taso ne ƙarƙashin kulawar mahaifinsa Imam Hadi da kuma gwaggonsa Sayyida Hakima. Ya sha ilimi mai yawa, masani ne sosai da sosai akan hadisan kakansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma masanin hukunce-hukunce ne. Ya kasance yana warware matsalolin ilimi da suka gagari manyan malaman zamaninsa tun yana da ƙarancin shekaru. Ya gaji kakarsa Sayyida Zahra kyauta, haƙuri tare da tunkarar azzaluman lokacinsa. Shi ne imamin da Allah ya yi wa babban tagomashi da haihuwar Sahibul Asr wa Zaman.
على محمد وآل محمد.
‘Ya'yansa Imam Hassan al-Askari ya kasance yana cikin imaman da suke da ƙarancin ‘ya'ya domin ɗansa guda ɗaya ne, wato Ƙa'im. Imam Hassan ya samo laƙabin Askari ne sakamakon an haife shi ne a barikin sojoji Mu'tasim, saboda Abbasiyawa sun yi dakon haihuwar Ƙa'im kamar yadda Bani Isra'ila suka yi dakon zuwan Isa ɗan Maryam. Don haka ya ɗauko iyalan manzon Allah ya dawo da su tsakiyar sojojin ya killace su. To ana aka haife sa, shi yasa ake masa laƙabi da Askari. Shahadarsa. Imam Hassan al-Askari ya yi shahada ne sakamakon gubar da Sarki Mu'tasim ya sa aka ba shi, kuma an binne shi ne a garin Samarra.
Babban bawa na Allah kuma ɗaya daga cikin jerin imaman shari'a, imami na 11 kenan. Kuma hakan babu shakka yana da gayar muhimmanci ga musamman yara masu tasowa, a dinga ƙoƙari ana ɗan ɗabbaka rubutu ko da kalmomi 5 ne zuwa 10. A haka ake samun tajriba, mutum ya samu wasu abubuwa da zai ga ya tsinci kanshi a wata marhala ta rubutu. Malama Khadija Musa Ismail, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.